To jama'a, wannan shine kun kira ruwa kuma gashi ruwa yana ta dukan ku. Ƙasar American sun ɗauki wuƙa sun daɓa kansu da kansu, musamman a ɗan wannan kwanakin da ake fafatawa ta ko ta ina, ta ko ta ina ake fafatawa, amma ta inda fafatawa ta zama tsakanin munafukan musulmai da kuma musulmai na gaskiya. Wato Iran ta koya wa annan mutanen hankali. Me ta koya musu? A yanda suka yi believing kuma suka yarda da shi cewa su ƙasar American da kuma dukkan mabiya ƙasar American, duk inda suke a duniyar nan, duk inda aka kashe shugaba to an ci yaƙi, ba abin da ya rage sai dai kawai a yi mubaya'a ko kuma a je a yi ta cin, a yi ta samun nasara a yaƙi, a yi ta samun nasara a yaƙi. To duk duniya babu wanda ta kuncewa wannan rawanin da wannan believing ɗin da wannan yaddar da American ta yi da kuma munafukan ƙasashen Laraba da dukkan mabiyanta. Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ita kaɗai ce ta naɗa wannan rawanin gabaki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci an kashe mata shugabanninta akalla ba a kasara ba daga fara wannan yaƙin zuwa yanzu sama da guda 10, a ciki har da shugaban musulunci, wato har da shugaban juyin juya halin musulunci, wato Sayyid Ayatollah Khamenei, wanda gabaki ɗaya duniya ce ta jijjiga. Ba wai jamhuriyar musulunci ce ta jijjiga ba, duniyar musulunci ce ta jijjiga, duniyar musulunci ce ta jijjiga gabaki ɗaya a lokacin da aka kashe shi. Akwai wanda a wani lokacin kiran mu a waya ma suke suna cewa mu daina damun su da surutu, kawai an ci Iran da yaƙi, an ci musulmai da yaƙi, bai kamata ba, yanzu gashi na an kashe shugaban su. Akwai wannan wanda suka biyo ni a voice, suka mun bidiyo, suka mun recording ma sun fi mutum 100 banda na comment. Kawai mu ja baki mai shiru, babu wani nasara da Iran take samu. To idan muka ɗauko wancan lokacin, su kansu Turawan a wannan lokacin, musamman ƙasar Amerika da ƙasar mamaya, kawai sun ci yaƙi, ba abin da ya rage illa iyaka kawai sun gama, sun yi believing da sun ci duniyar musulunci da yaƙi gabaki ɗaya. Amma jamhuriyar musulunci ta zo ta naɗe musu rawanin su gabaki ɗaya, ta nuna musu ba haka ba ne ba. Kashe shugaba ta da na ƙasa ne, ba wai kwantar da na ƙasa ba ne. Idan su ne, idan aka kashe shugaba to an kwantar da ku ne gabaki ɗaya. Yau gashi jamhuriyar musulunci ta kwantar da ƙasar American, ta yanka ta da wuka, kuma gashi dukkan yaran ƙasar American cin su ake da yaƙi. Idan nace ta yanka ƙasar American, ta ci ta yanka mata wuka, shine yaƙin da aka yi na kwana 40 zuwa na wata 2 da kuma na kwana 12, da kuma yadda jamhuriyar musulunci ta dinga farmakan base base na ƙasar American da ƙasar mamaya, ta yi mata dugu-dugu, sannan ta sa shugaban ƙasar American ya shiga cikin kwantina ta abinci, aka fitar da shi zuwa ƙasar American. Shi kadai ya riga ya karya American, an ci ta da yaƙi. Ba a kashe Trump ba, amma an kashe ta a duniyance. Me yasa? Boss ɗinku wanda idan ya ce ku je da ihu za ku je, kuna nasara, kuna komai, amma yau shine yake ɓuya, ake ɓuyar da shi, ake fita da shi, yake ƙoƙarin solving ɗin ransa. To kai magoya bayansa, idan kuka ga wannan, me za ku ɗauka? Sai ku ɗauka to wanda muke ganin zaki ne ma, idan muka yi ihu, idan abu ya tirje mana, shi zai zo ya nuna mana mafita, shi zai zo ya taimake mu, shi kanshi neman fita ake yi, ina mu kuma da in mun je ya za a yi da mu? To abin da yake faruwa da ƙasar American kenan. Ƙasar American tana so ta janye kanta a wannan yaƙin, ta haɗa duniyar musulunci, saboda su ɗin sun buga, sun buga, babu nasara. Kafiran sun buga, sun buga, babu nasara. Makiya Allah, makiya manzan Allah sun buga, sun buga, babu nasara. To sai suke so su yi amfani da munafukan musulman, su zugo su, su ba su makamai. To gashi an sa munafukan musulman a gaba, kuma kullun shan kashi suke yi, kullun da gargaza su ake, sun rasa yadda za su yi. To yanzu sun rasa yadda za su yi. Wato irin niyyar da aka yi wa jamhuriyar musulunci da yadda ake ganin za a kai ta ƙasa, da yadda ake ganin idan aka mata wannan abubuwan an riga an kwantar da ita kenan, sai ga abin yana samun su a cikin 'yan kwanakin nan. Ku je ku duba duk inda ake yaƙi da ƙasar Amerika, an dai a Middle East ne, zaka samu duk da ƙarfin da suke da, duk da makaman da suke da, duk da kuɗin da suke da, duk da haɗin gwiwan da suke da, sai ka ga ƙasar da suka tunkara, sai ga ita take samun nasara a kansu, kamar ƙasar Yemen kenan. Ka je ka duba ga irin yadda ake fafatawa da yadda kuma suke samun nasara akan ƙasashen da suka haɗa kai wajen kurmushe su. Ka je ka duba yanzu gashi nan an je an samu shugaban ƙasar Syria, ana nan an haɗa makaman, an yi komai, an yi komai, bin su ake yi, wato ana so a tura shi ya je ya shiga Labanan, yana nan yana ja da baya. Saboda me? Saboda ya san da cewa ba zai yi nasara ba, tun daga shi ku ɗin da ku kuka fara da farko, ku kuka fara da farko, wanda idan yaƙi yayi yaƙi a cikin ƙasa, ku ake kira ku kwantar da tozar ku kwantar da wannan yaƙin. Idan wanda kuke so ne, ku taimaka mai ya kashe wanda ba kwa so, ya zo ya ci gaba da mulki. Amma ku ne aka fara da ku daga farko, amma gashi na an kore ku, an yi cuku cuku da ku, amma gashi ne yanzu kun dawo gurin mu kuma kun ce mu ba za mu shiga ba, amma ga makamai, ga taimako za mu baku. To ta ya za a yi ku da kuke taimakawa a yi nasara, yau ku ne kuke koma baya kuma kuke ganin cewa ku ba za ku shigo ba, amma za ku ba da makamai? Ta ya za a yi nasara? Yanzu gashi abin ya korme tsakaninsu ga baki ɗaya, sun rasa gabar, sun rasa yamma. Shi yasa muke gaya muku cewa jamhuri kasa shugaba a zamanin da, a lokacin baya, Su shine a tunaninsu shine nasara, amma yanzu gashi kashe shugaba ya jawo nasarar da ana tunanin cewa ma har ma yanzu ƙasar America tsoro take ta kashe wani shugaba a jamhuriyar musulunci ko a wasu mayaka, saboda an san wanda za a ɗaura ɗin sai ya fi shi zafi. Idan kuma ya fi shi zafi ɗin, sai an yi dana san, saboda wancan akwai hanyoyin da za a ba a zauna, akwai hanyoyin da za a ba a zauna a yi sulhu a yi. To duk wanda aka kashe aka ɗaura shi kuma babu wannan hanyar, sai abin da ya ci gaba kenan. To wannan shine ake cewa gaba ta koma baya, gaba ta koma baya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ana nasara wallahi. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gaba.
Kowa sani. Kai ne ka ce da Amerika da Iran su zo su zauna a tebur ɗaya, kowa ya manta komai, a ci gaba da tafiya, wanda kai ka san hakan ba zai taɓa faruwa ba. Kai ka fi kowa sanin haka. Kuma na ji daɗi da kai ne kai wannan maganan, alhamdulillah. Now, kar ka manta, babban abin da yake jefa al'ummanmu a cikin talauci da yunwa da rashin tsaro shine alaƙan shugabanninmu da ƙasashen Amerika da Ingila da Faransa da kuma ziyartar
Wato bawan Allah, baka fahimce ni bane. Inda ka fahimce ni, zaka saukar da kayanka ne ka zo mu haɗu mu tattauna, mu nema kan mafita. Duk yanda kake son Almustafa, wala ba kai ni ba. Sama da shekara 3 zuwa shekara 4 Almustafa kira na ke yi a waya muna hira da shi. Yara yaran da suke jikin Almustafa yanzu da yawa, wallahi akwai wanda da yawa ni na haɗa su da shi, ni na bashi lambar su suke tattaunawa. Almustafa yana kira na kai tsaye sama da shekara 3 mu tattauna da shi akan matsalar Najeriya. To duk abin da zaka yi a rayuwa, ka tsaya ka nutsu, sannan kuma ka tabbatar da cewa idan kai wannan abin zaka yi nasara. Idan ka ce za ka yi wannan abin za ka yi nasara ko ba za ka yi nasara ba. Sannan idan ka ce za ka fito da ƙarfinka guda ɗaya kana ganin cewa za ka samu goyon baya, to duk lokacin da ka tsaya ka nutsu, za ka tabbatar da cewa yanda ku kuke tunani da yanda kuka taso da yanda kuke ganin cewa za ku iya karɓa ku tankwara ƙasar nan duk duniya a manufarku, a manufarku, a manufa dai irin taka kai, na rantsi da girman Allah ba wanda zai canja Najeriya lokaci ɗaya idan ba mulkin soja ba. Shi kaɗai ne wanda za a ce in an karɓi mulki, an ya ƙwace mulki, zai iya juya komai, shi ma sai ya tayi tsaye. Shi kaɗai ne kawai. Amma in dai muddin siyasa za a yi, ai na gode Allah da kake cewa ba zai a ƙasar Iran da ƙasar America. Ai ƙasar Iran ba a siyasa, ba a yin siyasa. In an yi siyasar ma kawai ta su, ana yin ma siyasa, amma zan ce ma dai ba kusan ba a yin siyasa, tunda siyasar ba ta da ƙarfi sosai. Yanzu tunda kace kaman ƙasar America da ƙasar Iran ne, Almustafa me ya fito? Ba siyasa ya fito ba? Siyasa ta suwaye? Ƙasar America ce. Sannan idan an ci muradin suwa za a bi? Tsarin constitution na suwa za a bi? Dole na ƙasar America din za a bi. To tun da aka haɗu a siyasa, Almustafa yana siyasa, Kwankwaso yana siyasa, Atiku yana siyasa, Mikel Obi yana siyasa. To tun da haka ne, me ya kamata a yi? To sai a tafi a hikimance, a tafi da siyasar domin a ceto ƙasar. Amma babu yadda za a yi, ku yadda kuka ɗauki tsarin mulkin Almustafa, kuna ɗaukan tsarin mulkin Almustafa ne kamar tsarin soja, kuma ba haka bane. Shi ba soja bane. Da a ce ƙarfin soja soja ne ya yi juyin mulki, wannan ba matsala. Shi ba soja bane. Tun da ya zo tsarin siyasan, dole ta hanyar siyasan za a bi da siyasan domin a ceto ƙasar. Amma kana cewa ba zai yi ba, ni na kare na tunanin kama wallahi. Abu na farko shine, ko ƙasar Iran da kake cewa ƙasar America da ƙasar Iran, in baka manta ba, sun taba zama teburi ɗaya fa, guri ɗaya. Sun taba zama teburi ɗaya. Da a ce Iran a wannan lokacin bata zauna da ƙasar America ba, da yanzu bata kawo yanda take so ta kawo ba. A duk lokacin da ka ba hanya, ka haɗu da wani gangare ko wani dutse, ka tabbatar da cewa hawan dutsen nan zai baka wahala, ko kuma idan ka hau zaka iya galabaita, ko kuma zaka iya haɗuwa da wata masifa, amma ya fi sauri. Amma ga inda ka zagaye, idan ka zagaye wannan dutsen za ka ɗauki lokaci kafin ka je inda kake so, amma kuma za ka je. To sai ka bi zagayen. Idan ka bi zagayen zai fi maka sauƙi komin tsawon lokacin da zai ɗauka maka akan hawa wannan dutsen. Almustafa kuna so ku sashi ya hau dutsen da ba zai iya gangarawa ba ne. Amma mi idan ya zo aka tafi a siyasa, aka haɗa kai, aka zauna da shi, ga muradan shi, ga komai ya kawo, ya zo ya faɗi abubuwan da za a yi masa, aka yi masa. To da hankali, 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 yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Da hankali, da hankali, hankali, zuwa gaba aka ceto ƙasar, aka ceto ƙasar, aka haɗa a ƙwace mulki a wajen azzaluman ƙasar nan, sai a zo a ba kowa aikinsa kuma a ga irin aikinsa. Muddin aka ba kowa aikinsa aka ga irin aikinsa, to da hankali talakawa su za su tantance wannan ya dace, wannan bai dace ba. Da hankali kowa zai tantance, saboda yanzu siyasa za a yi ba irin siyasar baya ba. Siyasa za a yi kawai mu gani a ƙasa.
Siyasa za a yi ta kishin ƙasa, siyasa za a yi ta fidda Najeriya a cikin masifa, siyasa za a yi ta fidda Najeriya a cikin bala'i, siyasa za a yi ta ci gaban Najeriya kamar yadda duniya ta ci gaba. Ba wai siyasa za a yi irin wanda su Tinubu suke yi ba, ba wai siyasa za a yi irin wanda Buhari yayi ba, ba wai siyasa za a yi irin wanda Goodluck yayi ba. Siyasa za a yi ta ra'ayin aini, saboda gaskiyar ta riga ta fashe, kowa ya san gaskiya, ya san rashin gaskiya. To babu yadda za a yi ku ɗauko Almustapha ku ce za ku bashi ƙarfin soja, kuma shi ba soja bane. Tun da ya shigo siyasa kuma kun san da cewa akwai zakuna, akwai giwaye, akwai wanda suka fi shi a fagen siyasa. To tun da har su kansu suka zo suka ce mu haɗa kanmu in har muna so mu ceto Najeriya nan, to idan har shi yana kishin Najeriya ne, shi ma ya kamata mu gansa a ciki. Idan mun gansa a ciki, idan ya so, idan an zauna sai a bashi wani matsayi, ko ministan tsaro ne a bashi, domin mu ga iya taku ruwan shi. Kuma sannan da hankali hankali zai kai gabar da yake da muke tunanin cewa za a kai a rabu da kowa ta ɓangaren siyasar, in ma a rabu da kowa ta ɓangaren komai ne. Amma muddin yana siyasa ba za ku ɗauki ƙarfin soja ko basa ba, shine lamari na. Sannan kuma ba shi da ƙarfin da zai kawo shugabancin ƙasa, ba shi da shi, kukan ko riga kun sani. To tun da har su Atiku, su Peter Obi, su Kwankwaso za su haɗa kansu, to shi ma ya zo a haɗa kansa. Ba ma so mu ga ana wajen haɗakar haɗa kai muga babu shi a ciki. Idan kuma ya ce zai koma gefe ne fa, ku kanku kun san da cewa ba zai kai muradan da kuke so ya kai na shugaban ƙasa ba. Wallahi ba zai kai ba, ba zai taɓa kaiwa bai dai yanda Najeriya nan take, yanda aka sako mana makiyan nan, yanda suke ƙoƙarin su kare ko ina, su kange ko ina, yanda suka hana komai, wallahi ko ta shi ba a yi. Amma idan ya zo da hankali da hankali da hankali hankali, aikinsa da kuma aikin da aka basa da kuma magana da zai a cikin gwamnati na faɗakarwa, kowa zai san me manufarsa, kuma da fitowa ya faɗi gaskiya kowa zai gane kansa. Sannan kuma Najeriya za ta ƙara zuwa ta ƙara haɗewa. Bayan ta haɗe, sannan za a ƙara tantancewa, a gane mutumin kirki, a gane mutumin gaskiya a daidai lokacin da aka karɓi ƙasar. Sannan kuma sai a zo a seta a ga kuma da wa za a tafi. Shine manufata. Amma a wannan manufar da kuke kai ciki da wannan manufar da shi yake kai ciki, wallahi ba manufa bace wadda za ta balle, illa iyaka ta yi asarar ƙuri'a ga baki ɗaya. Wannan shine a zo a haɗu domin a ceto Arewa, sannan a zo a zauna a ga kuma me za a yi.
Wani bincike na musamman da gidan talabijin na CNN ya ta yi ta ruwaito cewa bayanin cewa ƙasar Iran za ta kai ma shugaba Trump hari a ƙasar Turkiya bayan gama taron ƙungiyar tsaro na NATO, Isra'ila ne ta haɗa wannan bayanan gaba ɗaya don kawai ta haddasa rigima tsakanin gwamnatin Amurka da ƙasar Turkiya. In ba ku manta ba, ƙasar ta Isra'ila ta ɓangarori da dama ta sha nuna rashin jin daɗinta da irin ɗabi'u na ƙasar Turkiya, saboda shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya sha fitowa yana sukan manufofin ƙasar Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a Gaza da yakinta da ƙasar Iran, wanda bayanan da ya fito shine ƙasar ta Isra'ila ta ce ƙasar Iran za ta yi amfani da Ampad Air Defense System, wato wannan makamin na mai kakkaɓo jirage da wasu abubuwa na sararin samaniya wanda aka ce Iran ɗin ta siya daga China da ƙasar Rasha, take so ta yi amfani da shi don kakkaɓo jirgin shugaba Trump na Amurka, wanda dole aka yi smuggling ɗin shi daga wannan jirgin zuwa wani ƙaramin jirgi. To yanzu ta tabbata Isra'ila ne ta zauna ta tsara wannan abin don ta kawo rigima tsakanin Amurka da Turkiya. Me kuka fahimta a cikin wannan al'amarin? Kuma wani shawara za ku ba mu Amurkan da Turkiyyan da ita Isra'ilan da ƙasar Iran ɗin? Ma da comment section.
To jama'a, da dumi ta turka turka tana ci gaba da faruwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila, inda jagororin da Mujtaba ya ɗora, sabon tsarin da Mujtaba ya sun shiga sun zama, an yi zama na musamman tsakanin su da wanda yanda za su yi da ƙasar Amurka, inda suka fitar da tsare-tsaren da suke so, wanda suke cewa dole ya zama na dole sai ƙasar Amurka ta karɓi wannan abun, ko ta ƙi ko ta so, idan dai har tana son ta ci gaba da zaman lafiya. Na farko shine ta saka ƙasar Isra'ila kar ta kuskura ta ƙara kai wa ƙasar Lebanon hari, ko ita idan ta dakatar da ita da kanta. Na biyu, ta saka ƙasar Isra'ila duk wani abu da ya shafi ƙasar Palestine, wanda ya shafi Palestine, kar ƙasar Isra'ila ta ƙara shishigi a wannan abun. Sannan kar ta ƙara kuskuren kai ma ƙasar 'yan Palestine hari, kar ta ƙara kuskuren shiga wani abu da ya shafi Palestinawa. Duk da Turkey da Saudi Arabia sun fito sun lokacin baya sun fito sun ce wa ƙasar Iran ta bar su da ƙasar Palestine, ita za ta yi yadda za ta yi ta ga ta dakatar da ƙasar Isra'ila sun daina kai mata hari, ta yi magana a iya akan Lebanon. Ƙasar Iran yanzu ta nuna ba ta yadda da wannan ba. Dole a ƙa'idojinta sai ta saka ƙasar Palestine a ciki, dole sai ta saka Palestinawa a ciki.
Inda suka fitar da wannan ɗinsu na ƙarshe shine ƙasar Amurka duk wani abu da ta san cewa ta saka hannu a ƙasashen waje na ƙasar Iran wanda aka riƙe ba a saka mata ba, ta tabbatar da cewa ta sake mata kuɗaɗenta sun dawo hannunta baki ɗaya. Duk wani abu da ya shafi ƙasar Iran wanda yake ƙasashen waje, ta tabbatar da ta saka hannu wanda ita ce da sanadiyar riƙe abun, ta saka hannu a dawowa da ƙasar Iran kuɗaɗenta. Wato wani abu da na fahimta a wannan yaƙin a yanzu, ƙasar Iran ta daina maganan ma kar ƙasar Amurka ta kuskura ta ƙara kai mata hari. A'a, yanzu wani ɗin da suke yi, a daina kai ma ƙasashen na kusa da su hari idan har ana son zaman lafiya da su. Sai an yi wannan ne fa sannan ƙasar Iran za ta zauna ta duba, ta saurare su, ta gani ko za ta iya zaman sulhu da su. Bayan zaman da ta yi da ƙasar Oman, sun gama zama, ta tura wa ƙasar Amurka, an kai ma ƙasar Amurka, inda ƙasar Amurka tana nan tana ci gaba da duba abun, sun yi shiru har yanzu. To ƙasar Iran ta ce a ciki fa a tabbatar da ta jaddada da cewa idan ba a ɗauki wa'annan abubuwan guda uku ba daga cikin abubuwan da ta tsara, babu wani abu da zai shafe ƙasar Amurka ta iya wucewa da wani abinta a mashigar Hormuz ko ƙasar Isra'ila. Sannan maganan dakatarwa da take ta ce Amurka ta dakatar da ƙasar Isra'ila, idan fa Amurka bata dakatar da su ba, ita za ta dakatar da su na dole, za ta sa su su daina. Wato Iran ta ci dubu sai ceto alaji. Wallahi idan kana yaudaran kanka wai da har yanzu ƙasar Iran akwai wata ƙasa da take jin tsoro, kai tun a da Iran ba ta tsoron wani ƙasa. Abu ɗaya ne Iran ba ta yi a lokacin, shine lokaci take jira. Shi yasa duk abubuwan da ake mata take maintaining din wayansu abubuwa. Yanzu kuma an zo daidai lokacin da take so ta nuna ma duniya da ita fa tana da ƙarfinta, ta tsaya ma kanta. Zaluntar ta da ake yi ba wai dan ba za ta iya ramawa bane ba, za su iya ramawa, shiru ne kawai suke. Wannan shine maganan gaskiya. Yanzu za mu jira mu ga yaya ƙasar Amurka za ta yi da Isra'ila. Shin Amurka za ta iya saka Isra'ila ta bar abin da take yi? Ni da kai duk mun san cewa ƙasar Amurka ba za ta iya ba. Iran ma ta san cewa ba za ta iya ba. Dalilin da yasa ta ce ta yi kenan, saboda idan ita ta nuna ba za ta iya ba ko kuma ta ƙi, Iran din sai ta saka Isra'ila ta yi dole, saboda babban muradin ƙasar Iran yanzu shine ƙasar Isra'ila ta shigo gonanta. Wannan shine maganan gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan musulman nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Masu sauraro, ku gyara zama domin ɗaya daga cikin manyan jiragen Amurka wanda ke barazana ga duniya a yanzu haka ya koma fagen daga a tsakanin dakarun Amurka da kansu. Jini na zuba, sojojin Amurka na afkawa 'yan uwansu a tsakiyar teku a cikin gawurtaccen jirgin nan mai suna USS Abraham Lincoln. A yanzu, masu sauraro, mutuwa ce ke raba gari, iyalai na kuka yayin da rundunar sojojin Amurka ke cikin gagarumin rudani. Shin me ya jawo wannan hauka har rayuka suka salwanta a tsakiyar teku? Sai dai a yayin da Amurka ke kokawa da rikicinta na cikin gida, a can ɓangaren Turai kuwa Rasha ta fito da wata sabuwar katuwar dabba mai laƙume rayuka. Shugaba Putin ya buɗe wani sabon shafi da kera wani rikitaccen makami mai linzami, makamin da ko wutar lantarki bata kai shi gudu ba, sannan na'urorin hangen nesa ko giftawar shi ba za su iya gani ba. Masu sauraro, ku gyara zaman ku sannan ku karkato kunnuwanku, domin waɗannan su ne manyan labaran da suka fi kowanne girgiza duniya a yau. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye domin ku ji me ke faruwa. Wani sabon rahoto mai firgitarwa daga jirgin yaƙin nan na Amurka USS Abraham Lincoln ya bayyana cewa sojojin ruwan Amurka guda bakwai ne aka kashe su, sannan da dama suka ji rauni a wani rikici da ya barke tsakanin katti a tsakanin ma'aikatan jirgin. Wannan lamari ya sake jefa shakkun gaske game da halin damuwa da abin da ke faruwa tsakanin sojojin Amurka da ke cikin jirgin yaƙin na Amurka. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim na Iran ya rawaito, wannan zub da jini ya faru ne a cikin jirgin yaƙin nan na USS Abraham Lincoln bayan da wutar kiyayya ta ruru tsakanin ma'aikatan sakamakon kwashe watanni masu yawa ana aiki ba tare da hutawa ba, wanda hakan ya jawo korafe-korafe masu yawa da gare su. Sai dai zuwa yanzu babu wata kafa mai zaman kanta tabbatar da faruwar wannan lamarin ko kuma adadin mutanen da aka rasa, wanda kafofin yada labaran da ke da alaka da dakarun IRGC na Iran suka yi ikirari. Wannan gagarumin rikici ya faru ne bayan da wani mai bada shawara ga babban kwamandan rundunar sojojin Amurka ta tsakiya, wato CENTCOM, ya shiga cikin jirgin domin sauraron korafe-korafen ma'aikatan da suka yawa. An rawaito cewa ma'aikatan jirgin sun taɓi wannan mai bada shawarar da hargowa, inda suka riƙa jifansa da kwalaben giya da na ruwa yayin da yake musu jawabi. Korafin ma'aikatan ya fi karkata ne kan matsin rayuwa da suke ciki, ƙarancin abinci da suke fama da shi, da kuma zargin samun kesbi a ban ɗakunansu na wanka. Sai dai abin da ya fara a matsayin hargowa kawai Daga bisani ya rikiɗe zuwa wani mummunan fada da aka yi amfani da wuƙaƙe da sauran miyagun makamai masu kaifi. Majiyar ta ce wannan ne ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai, sannan wasu da dama suka ji raunuka masu tsananin gaske. Rahoton na Tasnim ya kara da cewa rundunar sojin Amurka ba tabbatar da wannan gagarumin zargi ba, lamarin da ya sa ba a san ainihin yadda abin ya faru ko kuma ainihin adadin mutanen da lamarin ya shafa ba. Sai dai tuni wannan rahoto ya jefa wata alamar babbar tambaya tare da kiran a sanya ido sosai don ganin irin halin da ake ciki a ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙin Amurka masu ƙarfi wanda duniya ba taɓa ganin irinsu ba. An rawaito cewa jirgin na Amurka, wato USS Abraham Lincoln, ya kwashe watanni yana gudanar da ayyukansa a tsakiyar teku, wanda wannan aiki mai matuƙar dogon zango ya jefa jirgin da kuma ma'aikatansa cikin matsanancin matsin lamba. Wannan zargi na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke ci gaba da tsananta ayyukanta na soja akan Iran, tare da karuwar fargaba kan irin gajiyar da dadewa a bakin daga ke haifarwa yayin da dakarun Amurka ke ci gaba da aiki ba ji ba gani a faɗin yankin Gabas Tsakiya. Wanda masu sauraro, wannan kuma ba shi ba ne karo na farko da ake samun cece kuce game da jirgin yaƙin na Amurka tun bayan barkewar rikicin Amurka, Isra'ila da kuma Iran. Idan ba a manta ba, a watan Maris ɗin da ya gabata, wata babbar gobara ta tashi a ɗakin wanki na jirgin USS Gerald R. Ford yayin da yake tsaka da aiki a tekun Bahar Maliya, wato Red Sea. Jami'an sojojin Amurka sun tabbatar da cewa sojojinsu sun ji rauni a lokacin, amma gobarar ba ta da alaka da wani hari da aka kai. Jirgin yana ci gaba da gudanar da ayyukansa kamar yadda aka saba. Sai dai kuma a gefe guda, zafin rai da ɓacin rai na ci gaba da karuwa tsakanin iyalan dubban sojojin ruwa da na 'yan marine da ke cikin jirgin Amurka USS Abraham Lincoln. Kasancewar jirgin na ci gaba da zama a fagen daga a lokacin wannan yaƙi na Iran ba tare da wata tabbatacciyar rana da waɗannan dakarun da suka gaji likis za su dawo gida su huta ba. Kusan iyalan sojojin Amurka guda 200 ne suka gudanar da wani zama da manyan shugabannin sojin ruwa na Amurka a wani taro da aka gudanar a San Diego a cikin ƙasar Amurka, inda suka nemi amsoshi gamsassu game da wannan tsawon lokaci da 'ya'yansu suka ɗauka a tsakiyar teku. Su nuna matuƙar damuwarsu game da lafiyar kwakwalwar dakarun, yanayin rayuwarsu a jirgin, abinci da kayayyakin masarufi, tsaro da kuma irin wahalar da sojojin suka shafe watanni a cikinta a cikin wannan tekun. Zuwa ranar Juma'ar da ta wuce, jirgin na USS Abraham Lincoln ya kwashe kwanaki 259 kenan yana aiki tun bayan ficewarsa daga San Diego a ranar 21 ga watan Nuwamba. Wanda a duk tsawon wannan lokacin jirgin ya tsaya a tashoshin jiragen ruwa ne guda biyu kacal, ciki har da wani gajeren zango a ƙasar Oman a watan Yulin da ya gabata. Kamar yadda wani rahoto na MS ya nuna, ma'aikatan sun kwashe kwanaki 208 a jere a tsakiyar teku ba tare da sun taka kasa ba. Lamarin da ya jefa iyalansu cikin tsananin fargabar irin gajiyar aiki da ta zuciya da wannan aiki mai wuya ke haifar musu. Sannan babban tashin hankalin shine ba kuma ranar karewarsa. Wanda masu sauraro, a yayin taron iyalan sojojin sun yi wa muƙaddashin sakataren sojojin ruwa na Amurka, wato Hong Chau, da sauran manyan kwamandoji tambayoyi masu zafi game da wadatar masu bayar da tallafin lafiyar ƙwaƙwalwa sakamakon irin illar da rabuwa ta dogon lokaci ke haifarwa. Sai dai mataimakin Admiral Joseph ya nuna matuƙar gamsuwarsa da wannan kokawa da iyalan suka yi, inda ya ce rundunar sojin ruwa ta Amurka ta fahimci irin nauyi da matsin lamba da ke kan ma'aikatanmu da kuma iyalansu. Jami'an suka kara da cewa akwai masu bayar da shawari, limamai da kuma kwamitocin kula da walwalar ma'aikata da aka tanada a matsayin matakai na gano waɗanda ke cikin barazana tare da taimakawa sojojin da ke fuskantar tsananin gajiya. Sai dai korafe-korafen ba tsaya kan lafiyar ƙwaƙwalwa kaɗai ba. Iyalan sun koka matuka kan fasassun ɗakuna, zargin wani abu da ke kama da kesbi a wuraren wanka, gurɓataccen ruwa da kuma taɓarɓarewar yanayin rayuwa a cikin ƙasaitaccen jirgin ruwan baki ɗaya. Shugabannin jirgin ruwan sun kare kansu da cewa toshewar wani kwatami ne ya haifar da matsalar banɗaki a wani ɓangare na jirgin. Sannan kuma abin da ake zargin ƙyasbi ne, wato mold, mai yiwuwa datti ne kawai irin wanda rashin isasshiyar iska ke haifarwa, wato mildew. Haka kuma iyalan sun yi korafi kan kayan tsaftar jiki da kuma isar da sakonninsu da suke aikewa zuwa ga 'yan uwansu. Wanda a ƙarshe dai masu sauraro, rundunar sojin ruwan Amurka ta ce tana ci gaba da shirye-shiryen tura tawagar jirgin yaƙi na USS Theodore zuwa yankin Gabas Tsakiya domin ya canji jirgin na USS Abraham Lincoln. Amma Hong Choi ya ƙi bayyana wa iyalan takamaiman lokacin da hakan zai faru.
Inda ya bayar da uzurin kiyaye sirrin tsaron aikin soji. Yanzu kuma bari mu duba yadda Rasha ke ƙara ƙera makamai masu linzami masu haɗarin gaske. Masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa Rasha na ci gaba da ƙera wasu nau'in makamai masu linzami a daidai lokacin da garkuwar tsaron Ukraine ke ci gaba da karewa. A yanzu haka makami mai linzami mai suna Oniks na ci gaba da fitowa daga masana'antu a cikin wani gungun yawa mai girman gaske. Rasha ta fito da zunzurutun wannan makami mai linzami ƙirar P-800 Oniks, wanda aka kera shi musamman domin ya zama makashi ga jiragen ruwa. Wanda wannan katuwar dabbar tana gudun da ya wuce saurin Mach 2.5, sannan tana tafiyar nisan kilomita 800 daga inda aka harba ta. Yana ɗauke da kan bam mai nauyin kilogram 300, wanda idan ya fashe yake yin barna mai yawan gaske. Sannan makamin na Oniks yana shawagi a ƙasa-ƙasa ne a sararin samaniyar teku, lamarin da ke sanya gano shi ya zama wani abu ne mai matuƙar wuya ga na'urorin hangen nesan rada. Hukumar leken asirin sojin Ukraine ta bayyana cewa Rasha ta kera wannan makami na Oniks guda 60 a cikin watanni 7 na farkon wannan shekara ta 2026. Sannan ta kera makamin Zircon guda 33, wanda wannan ke nufin tuni Rasha ta riga ta cimma burikanta na shekara gaba ɗaya wajen kera waɗannan nau'ikan makaman guda biyu. Rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa Rasha ta riga ta soma amfani da makamin na Oniks da Zircon wajen kai hare-hare cikin tsakiyar Ukraine. Kuma a yanzu Ukraine na fama da mummunan ƙarancin makaman kariya, wato interceptors, na kakkaɓo makamai masu linzami daga sama. Halin da ake ciki a yanzu ma ya tsananta, ta amince cewa ta gaza dakatar ko kakkaɓo ko guda ɗaya daga cikin makamai masu linzami guda 28 wanda Rasha ta harbo babban birnin na Kiev a makon da ya gabata. Lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 17, yayin da sama da guda 50 suka jikkata harin. Kasashen Poland da kuma ƙasashen yankin Baltic sun riga sun fara ƙara tsaurara matakan tsaro a kewayen muhimman wurare da ke cikin ƙasar, wanda wannan na faruwa ne a daidai lokacin da ake fargabar cewa da yiwuwar Rasha ta faɗa hare-haren nata zuwa ƙasashensu. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.
Jama'a, da dumi ta ƙasar Germany ta gudu ta je wurin Iran domin yadda za a yi ƙasar Iran ta zauna zaman sulhu da ita. Bayan wani kakkausan wani da ƙasar Iran ta yi wanda ya girgiza duniya, ƙasashe da yawa sun fara jin tsoron ƙasar Iran, inda suka fara zuwa domin su zauna da zaman sulhu da ƙasar Iran, ta ringa barin su suna shige da fice a mashigar Hormuz. Ƙasar Dubai yanzu haka ta kai ma ƙasar Iran gold na dala miliyan 300 domin ƙasar Iran ta barta su zo su fara zaman sulhu, ta faɗi yadda ƙasar Dubai ɗin take so domin a ringa barin ta ta ringa shiga da fice a mashigar Hormuz. Ƙasar Saudi Arabia, Qatar da Oman suna nan suna shirye-shiryen su ma su zo domin su samu su zauna su yi zaman sulhu da ƙasar Iran. Ma'ana dai Gabas ta Tsakiya sun dawo neman zaman sulhu da ƙasar Iran, a inda ga Germany ita ma ta jona musu. Ƙasashe na ƙasashen Turawan nan su ma suna nan suna shirye-shiryen yadda za a yi su zo wurin ƙasar Iran domin Iran ta ringa barin su suna shige da fice, bayan ganin cewa Donald Trump ba zai iya yi musu komai ba. Sun tabbatar da cewa Trump ba zai iya taimakon su ba a yanzu. Wato abinda ƙasar Iran ta yi wanda ya girgiza duniya shine, ƙasar Iran, in ba ku manta ba, Mujtaba ya fitar da list ɗin sababbin jami'an, ko in ce sababbin jagorori wanda aka caccanza musu position, wayanda aka kai su babban mataki, inda wayanda aka tsatsora a manya-manyan positions ɗin masu tsatsauran ra'ayi ne a ƙasar Iran. Ba wai sababbi ne a jagorancin Iran ba, amma a matsayin da aka kai su sababbi ne a matsayin da aka kai su, domin su ne aka tabbatar da cewa suna da tsatsauran ra'ayin yadda za su tafi, za su fi ji da ƙasar Amurka da Isra'ila. Wannan dalilin ne yasa suka fito suka yi wani kakkausan wani ma duniya, inda duniya ta ji tsoro, suka firgita, mutane suka sha jinin jikinsu, wanda har yasa ƙasar Dubai yanzu haka tana nan tana neman zaman sulhu da ƙasar Iran. Germany ta zo ta fara nata ita ma, suna nan suna ƙoƙarin biyan duk abin da ƙasar Iran take so domin a zauna zaman sulhu da su. Maganar da Iran ta yi, jagororin da aka ɗora sun ce za su ƙarfafa hare-haren su zuwa waje, ma'ana sun ce za su fara offensive. Kun gane? Daga defensive attack Iran sun koma offensive attack kenan, inda suka ce za su ƙarfafa hare-haren su zuwa waje. Mutane da yawa suna tunanin cewa wajen da take nufi shine ƙasashen da suke zagaye da su. Ba haka Iran take nufi ba, saboda ko a lokacin da take kare kanta tana hari ne ma ƙasashen da suke makota gare ta, wanda ya zama su aka ringa amfani da su ana kawo mata hari. Iran ba su take magana ba yanzu, ta wuce da tunaninsu, tana magana ma ƙasashen Turawan nan, duk ƙasar da ta san cewa An yi amfani da ita wajen kawo mata hari, to ta shirya karɓan nata gorin tashin hankalin, ko kuma ta shirya karɓan nata tsatsauran tsaro ko tsatsauran matsin namba daga ƙasar Iran. Ma'ana ƙasar Iran za ta iya saka mata takunkumi wanda zai matuƙar wahalar da su, ko kuma ta yi shirin kai ma duk wani sansanin sojan su da yake wanda yake mallakin Amurka ne wanda yake kasan. Wannan abin ne yasa ƙasar Germany ta fahimce duk wani kutumbila da munafurci da aka hada da ita aka yi shi, shi yasa suka fara guduwa suka zo suka sami Iran domin su zauna su yi zaman sulhu da Iran. Wato Iran yanzu sun ci dubu sai ceto a Gabas ta Tsakiya. Ba wata ƙasa yanzu, kai a duniya yanzu ba wata ƙasa da za ta ɗaga yatsanta ba tare da ƙasar Iran ta karya yatsan ba. Kun gani dai yadda suka rikirkita ƙasar Amurka, wace ƙasa kuma ta rage yanzu? Ba dole ma ƙasashen Turawa nan su gudu su zo wurin Iran neman taimako ba, tunda sun fahimci wacce suka ɗauka ubangijinsu ta kasa, sun ɗauki matsayin Amurka da Isra'ila a matsayin ubangijinsu a wannan duniyan. Iran ta nuna musu ba su ne da ƙarfi ba, Allah ne mai ƙarfi. Wallahi ko Iran nasarorinta a wannan faɗan, wato inda Iran ta kai yanzu, ba fa ma maganan wai ƙasashen da suke kusa da ita, a'a, ita ta fita lissafin su yanzu, ba ta kallon su a matsalarta, saboda dama idan kana so ka ci zarra ka yi ƙarfi, ka fara maganin maƙiyanka na gida wanda ko ka fita ba sai su shigo ma cikin gida ba. To abinda ƙasar Iran ta yi kenan, abinda Iran ta yi kenan, dalilin da yasa ƙasashen duniya suke jin tsoronta yanzu har suke zuwa neman zaman sulhu ta yadda za a yi su ringa ta ringa barin su suna shige da fice a mashigar Hormuz. Kuma Iran ta faɗa wa Donald Trump magana guda ɗaya, ita ce shine idan har yana son a ci gaba da zaman lafiya da shi, idan zai bar Gabas ta Tsakiya kar ya ce komai, ya kwashi komatsan makamansa da 'yan ragowar sojojinsa da basu mutu ba, ya bar Gabas ta Tsakiya. Idan har ya bar Gabas ta Tsakiya a wannan tsarin, fine, amma in har ya kuskure ya magana a yayin barin Gabas ta Tsakiya, ya ringa magana akan makamin nukiliya din ƙasar Iran ko kuma tsaron ƙasar Iran ko kuma wani abu da ya shafi ƙasar Iran, to Iran za ta ci gaba da yaƙi da shi, za ta ci gaba da kai musu muggan hare-hare har illa ma sha Allah. Saboda akwai wata tambaya da aka yi ma wani babban jami'a ƙasar Iran inda ake ce masa wai makamai nawa suke yi a rana? Amsar da ya ba su ya ce idan suka yi amfani da guda 10 a rana, to sun yi guda 30, ma'ana duk goman da za su kai suna da raran 20 waɗanda ba su ma yi amfani da su ba a rana fa. Ina ga wayanda aka yi lokutan baya? Kai, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Za mu jira mu gani yanzu menene Amurka za ta yi a wannan abun, wata shawara kuma za ku ba wa ƙasar Amurka a wannan tashin hankalin da suke ciki. Allah ya sa mu dace. Dan Isra'ila ta jawo musu, ko mu ce Netanyahu shi ya jawo musu, wanda suna dab da su shiga wani hali su ma. Allah ya sa mu dace.
Wani munafunci kuma ya fara fitowa kan Board of Peace nan. Wato wannan Board of Peace nan an ce kamar wai yanzu hakan ga suna yarjejeniya da 'yan Hamas ta hanyar da su ba 'yan Hamas wani kuɗi, ko su da 'yan Hamas da su rule Gaza yanzu hakan ga. To shine abin ya fara zama babban magana. To shine Board of Peace nan, General Secretary su da ake kiran shi Nikolai Mladenov ya zo ce kan ba gaskiya bane, hannun 'yan Hamas cikin komai a cikin Gaza, ba batun kuɗi ba, ba batun governance ba. Su wannan maganan nan a bugi a yar karya ne. Amma batun gaskiya ne ko karya ne, ni ban sani ba, saboda idan ka duba ya iya zama gaskiya, ya kuma ya zama karya. Saboda in dai kana son ka samu dacewan abu, ya kamata ka yi magana na 'yan Hamas. Kuma yana daga cikin ababen da 'yan Hamas sun nemi su karu kan wannan governance nan, don bai a cikin ba su cikin governance, su ne 'yan Palestine kuma su ake tsoro. Yau ba za su yarda su ce kamar sun aje komai sun ba. An iya sake sunan Hamas nan, amma mutanen Hamas na entity nan dole su karu cikin governance nan. Nan Financial Times sun fito da wani report, sun ce wannan report ga sun samo shi ne daga IDF, sun samo shi daga Amat Sigal, sannan kuma sun same shi daga LBCI. Sun ce kamar wai a cikin kudancin Lebanon inda ake yaƙin nan, musamman inda 'yan Isra'ila suka anshin nan, sun rusa wurin duka. Kuma manufansu ne suna rusawa ne saboda kar ko da an kawo ƙarshen yaƙin nan, wa'annan mutanen da suke wannan gidajen suke wurin nan ba za su iya su komo gida ba, saboda da aka komo to wani abu da aka komo. Bidiyon ki ga kuke gani kan screen, kun ga irin ta'addancin da suke aikatawa ke suna ba da infrastructures da ke wurin duka suna rusa shi. Saboda me? Ba manufansu ne yaƙin ba, manufansu ne su anshi fili su kara kan nasu, abinda suke buƙata kenan. Mutanen ku ai sun je wani wuri an bugu su an komo da su gida. Ina nufin America, barbarawa kenan. Ku ni da ku duka mun dace cewa kamar America barbarawa kenan. Sun je Indonesia ko da su je su yi military base, defense Ministan Indonesia da ake kiran shi Sjafrie Sjamsoeddin ya ce kama a iyakan da ku yi duka ne, ku zo mu yi training da tare, amma ku zo ku kafa military base nan da a karya ne. Mun ga inda ku je ku kafa military base na, mun ga sakamakon su. Ba mu bukatan wani military base, muna roƙon ku, ku bar mu mu zauna. Ce eh, barbarawa kenan, an fafaro su. Tsohon shugaban ƙasar Russia Medvedev, Dmitry Medvedev, ya zo ya tabbatar da maganan Putin yake faɗi kamar ba wasa suke yi ba. Wai wannan take-taken da 'yan ƙasashen yamma suke son su doki, wai da sun ga jiragen ruwan ƙasashen da ba su dacewa da su kamar Russia, shikenan sun yi su seize wannan jiragen ruwan nan. Wo kada ku kuskura, kada ku soma, kada ku soma ma. Ya ce wannan jiragen ruwan nan na kasuwanci ne da kuma mutane ne, ba na Russia ba ne, ba na ainihin kasan ba ne, kasuwanci suke yi, kuma wannan kasuwancin su ne ya taba economy Russia, suke grow economy Russia. Don shi kada kuskura ka je ka aikata wannan abin nan, kuma mun taba jiragen ruwan ku ne a kowane wuri, kuma symmetrically, asymmetrically daban, symmetrically daban. Idan aka ce asymmetrically kenan mun nemi wani hanya mu ma mu taba jirgin ruwan ku, amma idan aka ce symmetrically, wato kai tsaye mun taka, mun taba, ba abin da zai faru. Medvedev ya ci gaba da cewa kamar shekara 10 a baya da ya wuce, waye tunanin cewa kamar mun zo mu kai munzilin da ana yaki, wani ya kai hari ya hulga mamai cikin kasuwa inda civilian suke ba? Amma yau muna ganin wannan abin nan, kuma waɗanda da suke cewa kamar human rights, human rights, mu mun waye, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne democracy, yau suke aikata wannan abin nan. Ba yan jihadis ke aikata wannan abin nan ba, balle a ce kamar su yan ta'adda ne. Wa'anga su ainihin yan ta'addan ne, yau su idon su ya kwaranye, kowa ya gansu yanda suke. Ya ce wa amma manufan su duka kiyayyen Russia ne, ainihin kiyayyen Russia ba suke aikata wanga abin, don sun san ba su iya Russia, amma suna su share history Russia. Russia ya anshi musu inci, Russia fidda su hannun Hitler, amma ba su da wani maki kamar Russia. Suna yi fa suna surufa, saboda on the 5th of August cikin wannan watan ga da yake kwana 5, drone ya sauka daga cikin airport in Germany. Ai da an abuse article 5 NATO kenan. In dai kuna da cikakken yadda kamar kunya ku gama da Russia kuma kun yi wannan yaƙin nan, shikenan an ba ku dama kenan ko. Shi suka ce kamar a yanzu haka suna investigation. Yanzu haka ga Direct sun report cewa kamar wai ko dukkan alamu komai na nuna cewa kamar yan Ukraine suka aikata wannan abin nan saboda false flag, saboda su jawo NATO su shigo cikin yaki. To dama ba abin da kuke buƙata kenan ba, ku je ku gama da yaƙin gaba ɗaya mana, mu duka mu futa, da kun san kamar ku an selan uwaye. Wannan magana da nan faɗin ga kuma ya zama campaign cikin kasan Ukraine nan. Yanzu hakan gari Ukraine nan suna son matan kuma su gudu kenan fa, don mazan sun gudu. Yanzu ba a ganin maza kan titi, ɗaya ɗaya ake gani kan titi a kama su, kuma wannan ma wasunsu ba a yadda a kama su. Yanzu sun fara launch wani campaign, wato sojojin Ukraine kenan sun gano cewa kamar yaƙin nan ba su iyawa, ba su da mutane, ba su da mutane da su yi wannan yaƙin. Don shi wai yanzu haka amma masa a kama matan nan a kawo su filin yaƙin nan. Wani irin mata suke cewa a kama? Wai in dai ba kina yin medicine ba ne, wato ba kina yin aiki ta ɓangaren magunguna da idan sun ji ciwo da ku cece su ba, ko kuwa in dai ke ba student ba ne, wato ke ba yar makaranta ba ne, in dai kuma ke single ne, baki da wasu 'ya'ya, to shi ya kamata a kamo ki a kawo ki filin yaƙin nan fa, don ba su kare za su yi yaki sosai. Wannan labari ma ban san dalilin da yasa dan kamo kuma, amma ko kila ko masoyan NBA, dalilin da yasa dan kamo ku kenan. Wanda ke son NBA duka ya san akwai team, babban team NBA da ake kiran shi Lakers. Wannan Lakers nan su LeBron duka sun buga wannan Lakers nan, kamar har yanzu ma yana buga wannan Lakers nan. Jared Kushner, yayan shi da ake kiran shi George Kushner, Josh Kushner da shi ne CEO Disney, da su sai shi da wanda ake kiran shi Bob Iger, da su gama kuɗin su su sai wanga Lakers ga. Wai sun ba da offer $12.5 billion, kuma har yanzu ana jiran NBA da jawabin su, in dai sun yadda sun amince sun sai wannan club nan. Na ce eh malam, kuɗi na ne shi fa wanda ga yan Isra'ila ga malam suna da kuɗi. Sannan wannan labari kuma na san wasu sun buƙaci wannan labari. Kun san akwai mutanen da suke an san visa su je America su je su haifu saboda yaran su zama citizens America, saboda kar a yi wahala da yawa. Yara da yawa ba wurin aka rene su ba, saboda renon America banza ne, bai kamata ka rene yaran ka America ba. To amma akwai wanda suke zuwa su yi haifuwan wurin, yaran su samu citizenship, sannan su doko yaran su zo da su garin su zo su rene su. To wannan takun nan ne shine yan America suka ce kamar yanzu sun kiyaye wannan takun nan, sun yanke. Shine Marco Rubio yake maganan cewa kamar cikin wannan shekara kawai sun buge visas guda guda 600, wato 600 da yan kai ma da za su zo su yi irin wannan haifuwan nan. Sun take wannan visas nan, kuma ba za su yarda da wannan abin nan kuma, sun ce kamar wai yan America ko wance yan duniya suna amfani da wannan daman nan suna zuwa suna cin benefitin America. Donald Trump da in ya sauka, ababen da da bi a kama shi na da yawa ne. Kun san da Donald Trump ya zo 2 Years cikakke bai samu ba, bai samu 2 years cikakke ba, ko ya samu 2 years ma da yan kai ke ga. To amma dai ina son almuhimmin magana na, bai juma ba. Donald Trump yanzu hakan ga shi ce kamar dai yi renovation daga White House. Wannan renovation nan kawai yanzu haka kuɗin ya tashi ya kai $1 billion. Cikin wannan $1 billion nan, wai taxpayers kuɗin su ke da yawa a ciki, kuma babu wanda ya sa shi. Yanzu hakan ga kuma wai inflation ya kama wannan takun nan ne. Kuna kallon kuma aka kai Donald Trump kotu kan wanga abin ga yayi nasara, balle idan wani sabon party ya zo yana son ya kama shi ya kulle. Na earthquake nan da ya faru cikin Colombia bayan kwana 3, wato earthquake nan 7.4 magnitude ne ya faru cikin kasan Colombia.